Gane kuskurenta da ta tafka a baya, amma ya yi tambaya cewar ko ta makara a wannan lokaci da ta ɗauki wannan mataki. A nan kuwa, hukumomi a jihar Yobe sun tabbatar da mutuwar akalla mutane bakwai yayin da gidaje fiye da 4,521 suka a sakamakon mamakon ruwan sama da iska mai ƙarfi da aka fuskanta. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar ta Yobe, Sema Muhammad Goje, gwamnatin jihar ta kafa matakai na gaggawa, ciki har da samar da abinci da kuma mafaka ta kulawar lafiya da tantance mabukata a cikin ga waɗanda ambaliyar ta shafa. Hukumar da ke yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wani mutum zargi shugaban gungun waɗansu masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne tare da waɗansu mutum biyar da ake zargi da saka kayayyakin miyagun ƙwayoyi a cikin maniyata tafiyar umara zuwa ƙasar Saudiya a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, abin da ya kai ga tsare waɗannan mutanen da aka sanya miyagun ƙwayoyin a cikin ƙasar Saudiya. Hukumar ta NDLEA ta bayyana cewa shugaban gungun mutanen da suke safarar miyagun ƙwayoyin, Muhammad Abubakar mai shekara 55 a duniya, wanda aka sani da Bello wato Karama, shine ya shirya al'amarin tare da haɗin gwiwar waɗansu da suka kasance ma'aikata a filin jirgin. Hakan ya tsare Maryam Hussaini mai 'ya'ya biyar da Abdullahi Aminu da kuma wani mai suna Abdulhamid Sadiq a can ƙasar Saudiya, duk da cewa kowannensu ya tafi da jaka guda ɗaya kawai ba tare da miyagun ƙwayoyi ba. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kai hari ƙauyukan da ke kan iyakar jihohin Neja da Kwara, inda suka yi wato barna mai yawan gaske da ƙarfe 11 zuwa ƙarfe 5 na yammaci a jiya. Sun sace shanu dai kuma sun yi awon gaba da waɗansu yara da ke kama wato kuma yi awon gaba da waɗansu yara da ke kamun kifi a gefen kogi, sannan kuma suka yi harbi kan wani manomi a kusa da garin Dusai. Wasu mazauna dai garin sun bayyana cewar mutane da dama sun tsere zuwa yankin Gulbin Boka da ke karamar hukumar Mariga domin neman mafaka. Kakakin ma'aikatar harkokin tsaron cikin gida a jihar ta Neja, Janar Bello Abdullahi Muhammad mai ritaya, ya tabbatar da harin, amma ya bayyana cewa jami'an tsaro sun shiga cikin al'amarin domin tabbatar da ganin an daidaita al'amura. To nan kuwa, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta ECOWAS tana shirin kafa sansanin sojoji mai tawaga ta dakaru 260,000 domin yaƙi da ta'addanci da ake fuskanta, da tabbatar da cewar hakan zai taimaka wa yankin wajen yaƙi da matsalolin tsaro. Shugaban ECOWAS zai Umar Aliero Tore ya sanar da hakan a taron shugabannin sojoji na ƙasashen yammacin Afirka da aka na ƙasashen Afirka gaba ɗaya kenan da ya gudana can birnin tarayya Abuja. Haka zalika ya bayyana cewa wannan shiri yana da matuƙar muhimmanci wajen daƙile ta'addanci da sauran ƙalubalen tsaro, tare da tabbatar da ganin an kawar da dukkanin wani tasiri na barazanar tsaro da ke tasowa daga yankin na arewa maso yamma. Haka kuma ya ce hakan zai taimaka wurin ganin an yaƙi matsalolin tsaro da ke tasowa, musamman ma a gaɓar teku da ake aiwatar da waɗansu tsare-tsare da za su kai ga daƙile dukkanin barazanar. Ana shan waɗannan labarai ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM. Za ma kuma iya kallon labaran namu daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Jinjina, yabo da godiya ga gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf mai tausayi da jin kan al'umma wanda yake gudanar da ayyuka managarta a lungu da sako na jihar Kano. Cikin ayyukan da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya gudanar akwai ayyukan da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta binciko masa. Babu shakka gwamna Abba Kabir Yusuf ya cika gwarzo domin dukkanin matsalolin da hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta kai masa ya magance su, wanda suka haɗar da matsalar hanya, ruwan sha, asibiti, makarantu da kuma taimakon al'umma akan matsaloli daban-daban. A saboda haka hukumar bisa jagorancin Darakta Janar Gimbiya Nana Asma'u.
Asma'u Jibrin take kira ga al'ummar jihar Kano daga ƙananan hukumomi 44 da su riƙa sanar da hukumar matsaloli, musamman ma matsalolin da ke buƙatar ɗaukar mataki na gaggawa. Allah mun gode da samun gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf a wannan lokaci domin ya fidda Kanawa kunya. Wannan saƙo ne daga hukumar bincike da adana muhimman bayanai ta gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Darakta Janar ta hukumar Gimbiya Nana Asma'u Jibrin.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Kai jama'a, a ce mutum ya rayu har zuwa lokacin da ya kusa barin aiki duk da 'yan kunga-kungar da mutum yake yi, a ce har yanzu ba shi da matsuguni. Kai, inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Me ya zafi haka? Me ya faru? Ko rashi aka yi ne?
Wallahi babu ɗaya. Takaicin rashin mallakar matsuguni shine har yanzu yake tayar min da hankali.
Ai kaga irinta tun ba yau ba, idan na baka shawara baka ɗauka.
Kamar ya bana ɗauka? To yanzu dai menene mafita?
Ni ko nake da mafita domin ina alfahari da kamfanin Masala Homes and Development Limited. Shakka babu, ina ma'aikata, 'yan kasuwa da sauran jama'a domin samun damar mallakar fili ko gida don huce takaicin rayuwa da samun kwanciyar hankali, sai ku kasance a ofishin kamfanin Masala Homes and Development Limited da ke Suite 3 Khadija House kan titin Zaria daura da Ummi Plaza a jihar Kanon Dabo, Nigeria. Masala Homes and Development Limited, amintattu a harkar filaye da gidaje.
A duk wayewar gari, hada-hada na ninkawa kuma mu'amalar kuɗi na ƙara yawaita, amma samun tabbas da biyan buƙata kan zama ƙalubale.
Haba, ya za a yi a ce kuɗin nan ba su tafi ba? Sake gwadawa.
Ga Zain POS ya zo da mafita amintacciya, sahihin sauƙi a duk al'amuran aikawa da cire kuɗi ko saye da sayarwa cikin kiftawar ido da kwanciyar hankali ko da naira ɗaya ce tak. Zain POS fasaha ce daga Beta Stack, kamfanin 'yan ƙasa domin gina 'yan ƙasa da manufar ƙarfafa ƙananan 'yan kasuwa ta yadda za su kauce wa takaici, fargaba da asara ɗungurungum a kowace gaba. Shi yasa Zain POS ya ɗara sauran rahusa a kowane ma'auni, ba caji, ba tsauri, ba lauje cikin naɗi. Zain POS sabon abin dogaro mai inganta dogaro da kai. Ku tuntuɓe mu yanzu a ginin sabuwar kasuwar Civic Center, Block 5B, shago mai lamba 2, ko a kira 081 22 00 2290 da 08065304410, ko a duba shafin www.zainpos.ng. Zain POS, ba jira ba jimami.
Tuma da labarkanmu da dawowa, kada a sha'afa ana tare da labaran barka da asuba daga nan Arewa Rediyo 93.1. Za kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Rediyo daga Play Store akan wayoyin salula domin ci gaba da sauraro daga ko'ina a faɗin duniya. Yanzu labaran namu za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda ake ci gaba da nuna damuwa kan kisan da aka yi wa 'yan jarida na ƙasa da ƙasa, wato wanda aka yi musu a wato Gaza. Rahotanni sun bayyana cewa Isra'ila ta kai hari a asibitin wato Nasar da ke wato kan da ke kan Yunus, inda aka kashe 'yan jarida guda biyar tare da waɗansu mutane guda 20. Ana ci gaba da nuna damuwa dangane da rahotannin kisan 'yan jaridar, wanda kuma wato ƙungiyar nan ta Reporters Without Borders ta bayyana cewar abin takaici ne yadda aka kashe 'yan jaridar kuma bangarori da dama sun yi shiru akan al'amarin. Tun daga barkewar rikicin Isra'ila dai ta hana kafafen yada labarai na duniya shiga Gaza, abin da yasa ake dogaro da 'yan jarida na cikin gida wajen samun labarai.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Tsohuwar ministar ilimi ta tarayya Dr. Oby Ezekwesili ta bayyana cire tallafin man fetur da shugaban ƙasa Bola Tinubu a matsayin sauyi mai kyau, amma kuma aka aiwatar da shi ta hanyar da bata dace ba. A cewar ta dai hakan ya ƙara jefa 'yan Najeriya cikin kunci da kuma talauci da hawa farashin kayayyaki wanda za a iya kaucewa. Ta bayyana hakan ne a taron ƙungiyar lauyoyi da aka gudanar a jihar Enugu, inda ta soki manufofin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu, wadda ta bayyana cewa suna ƙara cutar da jama'a maimakon su amfanar da su yadda ya kamata.
Za Saurari labarin wasanni.
Tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Wayne Rooney ya gargaɗi mai horar da 'yan wasa Ruben Amorim cewar ba shi da wani uzuri idan har bai fara samun nasarori ba ga ƙungiyar a kakar gasar wasa ta bana. United dai ta kashe kuɗi da ya kai fam miliyan 200 wajen ɗaukar sabbin 'yan wasa a kasuwar cinikayya da musayar 'yan wasa da aka kammala, amma har yanzu tana da maki guda ɗaya ne kacal a wasanni guda biyu da ta fafata na farko a kakar bana. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mai sallama akwai maimacin kanin su. Tun da farko an ji cewa gwamnatin Kano da jam'iyyar APC na martani a kan zargin badakalar naira biliyan 6.5. Mutane bakwai sun mutu sannan sama da gidaje 4,521 sun lalace sanadiyar ambaliyar ruwa a jihar Yobe. Hukumar NDLEA ta kama jagoran wanda ake zargi da sakawa mutane miyagun ƙwayoyi a cikin jakankunan su a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. To yayin da a can ƙasar Saudiya aka tsare waɗansu maniyatan umara guda uku wato da suka tafi daga jihar Kano a sakamakon wato jefa musu jakar tsaba. A ƙetare ƙungiyoyi suna mai da martani kan kisan da aka yi wa 'yan jarida a Gaza. Fankan fankan bata kilishi, fankan fankan bata kilishi, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji, Kamaluddin Muhammad kirki da zangon barka da safiya. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.